Amma da sauran kallo rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofa Sauri. Insha Allah, ala kulli halin, insha Allah wannan ita ce fitowa ta 48. Kuma kullum nufi da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin jagorancin gwamnati wadda ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci da amana da sanin ya kamata da tausayawa da rangwame. Kuma gwamnati ta zo da taken cewa ita ce gwamnati wadda take akan faifai kowa ya gani. Ya zuwa yanzu kowa ya gani, kowa ya sani, kuma ana ta ganewa. Wannan fitowa insha Allahu ɗori ne akan wani shirinmu na baya na idan ka ji an ce jiha ta lalata, ta talauce, kamar da gwamnatin tarayya ta ce jihar Katsina ta talauce, to maimakon a nemo dalilan waje, dalilan talaucin na nan a cikin gida. Daga cikinsu mun ba ku labarin yadda a shekara ta 2019 aka cire kuɗi fiye da biliyan 1 da miliyan 900 a cikin kwana 25, kuma aka cire su a matsayin cash. Kuma wa ya karɓe su? Masa'udu da kuma permanent secretary na Ministry for Local Government suka anshi kuɗin nan cash. Kuɗin nan ba dalilin karɓar su, ba inda gwamna ya ce ya ba da approval a anso su, ba inda aka yi voucher aka ba dalilin karɓar su. Ashe ba shekara ta 2019 suka fara ba. A'a, yanzu na samo cikakkun takardu tun shekara ta 2016 suke abin nan, suka yi da 17, suka yi da 18, suka yi da 19. Yanzu ma cikin wannan halin da ake ciki ba a daina irin wannan sata ta rashin mutunci ta ansa kuɗi ba, da haɗin bakin gwamnati, da haɗin bakin bankuna ake abin nan. Don bankuna sun san akwai dokar gwamnatin tarayya da ta hana an san irin wa'annan kuɗin. A rana ɗaya akwai wanda aka anshi miliyan 700 rana ɗaya a waccan fitowa. A wannan fitowa za mu ba ku labarin yadda aka anshi miliyan 780 cash a rana ɗaya. Akwai da sau 74 aka je aka anshi kuɗi cikin kwana shida, cikin watan shida na June, 16 ga watan June, 16 ga watan shida, shekara ta 2016, aka anshi cikin kwana shida, aka anshi miliyan 740 cash. Sannan 16 ga watan goma aka anshi miliyan 30 cikin kwana biyu. Sannan 16 ga watan 11 aka anshi miliyan 10. In ka haɗa adadin nan, an karɓi miliyan 780 a cikin kwana tara. Cash aka karɓa. Wa ya karɓe su? Yours sincerely, Masa'udu Sanda da permanent secretary. Amma abin burgewa a nan shine su kan sun san abin da suke ba daidai ba ne ba. Saboda haka sai suka farka yau in suka anshi kuɗi cash a Katsina, gobe sai su je Malumfashi su karɓa, jibi sai su je Daura su karɓa, gata sai su je Funtuwa su karɓa. Haka suka riƙa karɓar kuɗin nan miliyan 780. Ina suka sami kuɗin nan? Ita dai fa local government nan gaba ɗaya ta Katsina, Ministry for Local Government, ma'aikatanta 78. Sannan budget ɗinta gaba ɗaya na shekara ɗaya bai wuce miliyan 280 ba. Sai kai mamaki, ina suke samun wannan kuɗin?
Inda suke samun wannan kuɗin, local government 34 sai aka tilasta su kowace ta je Access Bank ta buɗe account. Sannan sai ita Ministry for Local Government ita ma ta je ta buɗe operation account. Da kuɗin ƙananan hukumomi sun shigo ƙarƙaf gaba ɗaya, sai a kwashe su a zuba cikin wani operation account. Ta yaya ake yi? Sai a sanya kowace ƙaramar hukuma ta zo ta sanya ma mandate hannu. Mandate shine na baka izinin ka ɗebi kuɗina daga account ɗina ka sa cikin kuɗin account ɗin ministry. Ba yadda za su yi. Idan da zaɓaɓɓu ne, zaɓe aka zaɓe su, sannan ba 'yan APC ba ne ba, ƙarya ne ka tursasa chairman na local government wanda ya ci zaɓe ƙarƙashin PDP ko wata jam'iyya ka ce ya ɗauki kuɗin ka ya baka. Amma shi yasa suka ƙi yin zaɓe, suka ɗora 'yan barandarsu, sai a kwaci kuɗi gaba ɗaya, sai ga an zuba a cikin account ɗin Ministry for Local Government. Ba kuɗinsu ba ne ba, su kuɗinsu gaba ɗaya cikin shekara gaba ɗaya budget ɗinsu bai wuce miliyan 250 ba, ma'aikatansu ba su 70 da wani abu ba. Kuɗin gwamnati ne na ƙananan hukumomi guda 34, su ne ake tursasa su, ake ƙwacewa, ake buɗe masu ido, ake sakawa a cikin Ministry for Local Government Affairs. Ga account ɗin Ministry for Local Government, kowace ƙaramar hukuma tana da account a Access Bank, kuma ina da account ɗin kowace ƙaramar hukuma ina da shi. In ka ɗauko bank statement ƙarshen wata, za a ga a rana ɗaya duk abin da aka cire ma local government ɗaya an cire ma dukka 34, sannan an saka a cikin account ɗin operation na Ministry for Local Government, shi ma da Access Bank. Ga account ɗin Ministry for Local Government ke Access Bank, 0005489910. Shi ne ake ɗiba kuɗin ƙananan hukumomi ana zubawa. Daga cikin shi ne suke cire wannan kuɗaɗen. Sai a ɗiba yau Malumfashi, gobe Daura, jibi Funtuwa, gata Katsina. Haka Masa'udu ya riƙa bi gari bayan gari, rana bayan rana, cikin shekara ta 2016, tsakanin June watan 6 zuwa Disamba watan 12 shekara ta 2016, sai da aka ɗibi kuɗi cash miliyan 780. In ba ku manta ba, shekara ta 2019 wadda muka yi satin da ya wuce, cikin kwana 25 aka cire biliyan 1 da miliyan 942 da dubu 697 da naira 460 a cash. Gashi sun ƙara yi dama, ashe suna yi, sun yi a shekara ta 2016. Wannan in bai talauta jiha ba, ya me zai talauta jiha? Irin wannan abubuwan su ne ke talauta jiha. In wannan ya ba ku mamaki, bari in ƙara maku abin da ya fi shi mamaki. Saboda ka wannan kuɗin da aka karɓa cash, ga yanan na cire maku su gaba ɗaya, na saka maku su tare da wannan murya, kuma na sa shi a matsayin file 1. File 1 shine zai ba ku adadin kwanaki da kwanan wata da banki da rana da kuɗin da aka karɓa cash, cash, cash har ya kai miliyan 780 a cikin shekara ta 2016. A cikin dai wannan shekara ta 2016, cikin dai wannan kuɗin ƙananan hukumomi, aka ƙwaci kuɗin ƙananan hukumomi, aka riƙa yin transfer ta kuɗi daga ƙananan hukumomi zuwa ma'aikatar ƙananan hukumomi. Shi kuma sai da aka yi transfer tsakanin watan 6 shekara ta 2016 zuwa watan 12, cikin wata 6 zuwa watan 12 2016, sai da aka yi transfer ɗin biliyan 19 da miliyan 682 da dubu 84 da naira 515 da kobo 41. Akwai wata rana ɗaya, wallahi 16 ga watan 4, 16 ga watan 4, April kenan, 2016, cikin kwana 6, 16 zuwa 22, biliyan 3 aka yi transfer da miliyan 675 Da 423 da naira 951 kuma 98 cikin kwana 6. Sannan akwai wasu kwanaki 3 cikin watan Mai, kwanaki 3 jere aka transfer ɗin biliyan 1 da miliyan 909 da dubu 67 da naira 529 da kuma 46. Sannan a cikin June, 16 ga watan June, 16, 17, 18, sai da aka transfer ɗin biliyan 1 da miliyan 978 da dubu 200 da naira 287 da kuma 43. Sannan sau tara cikin watan Oktoba, tun daga 16 ga watan Oktoba, kwana 7 aka jera, sai da aka yi transfer ɗin biliyan 3 da miliyan 998 da dubu 847 da naira 190 da kuma 50. Sannan cikin Nuwamba, watan 11, daga 16 ga wata, sai da aka jera kwana 5, sai da aka yi transfer ɗin biliyan 3 da miliyan 697 da naira dubu 916 da dubu 916 da naira 118 da kobo 96. Sannan ƙarshen shekara 2016, 16 ga watan Disamba, sai da aka jera kwana 4, 16, 17, 18, 19, 20, sai da aka yi transfer ɗin biliyan 4 da miliyan 422 da dubu 629 da naira 137 da kobo 8. Adadin abin da aka cire cikin wata 6 da kuɗin ƙananan hukumomi ba gaira ba sabar ba dalili, biliyan 19 da miliyan 682 da dubu 84 da naira 515 da kobo 41. Abun mamaki, sai ka tambaya wa ake ma transfer kuɗaɗen nan? Akasari ɗiba ake waya sai a sa kucin account ɗin Katsina State Government. Account ɗin Katsina State Government ake sa kuɗin. An talauta ƙananan hukumomi, an maida ma jiha kuɗin sai yadda ta yi da su. Duk transfer ɗin na in ka diba, na sanya muku duk transfer ɗin nan da aka yi da kwanan wata da wanda aka ba kuɗin da kuɗin da aka sanya, kuma ba dalili da ake ba na asu na kuɗi. An maida su gaba ɗaya, an sa su a cikin ko account ɗin joint account ko account ɗin accountant general na jiha ko kuma wani account wanda ma zai baka mamaki, wai account ɗin ajiya. Yaushe aka ba gwamnatin jiha dama ta ɗauki kuɗin ƙananan hukumomi wasu ajiya? Ƙananan hukumomin da ke fama da talauci da yunwa da fatara, ba abinci, ba magani, ba taki, ka ɗauki kuɗinsa ka ajiye. Daga ƙarshe jama'a, idan kuka diba yadda aka sarrafa wa'annan kuɗin, wallahi sai kun fashe da kuka. Sai ka ga a rana ɗaya an cire kuɗin nan miliyan 800 da sunan wani Bayarabe ko da sunan wani Inyamuri. Wallahi tallahi, ina da bank statements ɗin nan, wallahi duka. Jira nike yi sai an je kotu ko ta tambayi Mahadi, "Mahadi, ina hujjojinka?" A ran nan za su ga ƙula hatu burhanakum in kuntum sadiqin. A ran nan za su ga hujjoji masu bugun zuciya, masu sa zufa a goshi, masu firgita mutane, masu tsoratar da azzaluman gwamnati. Ina nan ina jira Mustapha Inuwa, don girman Allah ka kai ni ƙara. Na ce ma kai maci amana ne, na ce kai maƙaryaci ne, na ce kai macuci ne, na ce kai ne babban matsalar da ke fuskantar jihar Katsina. Wallahi da kai da 'yan barandanka wa'anda ka saka a cikin gwamnati kuke mamaye dukiyar mutane da su, ka ba su dama, ka ɗaure masu gindi suke ɓanna. Ka je ka ɗauki Isa Ame ka kashe scholarship a matsayin DG. Ga ɓanna na ana yi scholarship, kun ɗeba kuɗin mutane, kun ɗebi kuɗin mutane kun ci za ku yi scholarship, amma kun riƙa ɗiba kuɗin scholarship kuna kashewa. Da kun fara kamar abin arziki, biyan scholarship ɗin ya tsaya.
Har yanzu 'yan gurbin shekara ta 2016 zuwa 17, 17 zuwa 18, 18 zuwa 19 suna nan suna jiran ku biya su hakkinsu, ba ku biya su ba. Ka ɗauko Amin Ɗebu ka kai shi Ruwasa, yana ba kan shi ayyuka na miliyoyin kuɗi saboda yana da uwa a Bukur, kai ne uwarsa, kai ne ubansa. Ka ɗauko Siraju injiniya a Bukur, ka kai shi GM Kasaroma. Da Ɗayyabu Aminu da Surajo da Aminu Intumaki duka ka ɗaure masu gindi. Ka ɗaure ma Lauya Mani gindi, director security. Ka ɗaure ma Sani Ɗanlami gindi, commissioner for sports. Dukkan ciyamomi na caretaker na gwamnati na ƙananan hukumomi kai ka naɗa su. Ga SA special duties, ga chairman na local government na Ɗan Musa, ga accountant general. Shi yasa ni sabon taken da ne maka shine kafi gwamna, kafi mataimakin gwamna, ga kaskataran gwamnati, ba ka taɓuwa, ga ka ƙato, ba ka buguwa, amma na tabbata sai na bige ka, sai na kai ƙasa da hujja bi iznillah. Wannan ita ce satar da aka riƙa yi ta transfer ɗin kuɗin ƙananan hukumomi. Daga ƙarshe, kwanakin baya, bisa ga hujjojin da ke hannuna ne ta hargowa cewa masarautar Katsina ana cire kuɗin ƙananan hukumomi don a baku, amma ba a baku. A lokacin nan akawun ɗin ku ɗaya kaɗai na sani. Bincike ya yi bincike, na gano akawun guda huɗu na Emirate, kuma na gano a cikin shekara ta 2016 mai martaba Sarkin Katsina, ma'aikatar ƙananan hukumomi kamar da doka ta tanada ta zuba maka zunzurutun kuɗi miliyan 356 da dubu 906 da naira 484 da kwabo 77 a cikin akawun ɗin masarauta. Yaushe aka biya kuɗin nan? Ranar 16 ga watan 4 shekara ta 2016, a cikin akawun ɗinka na Emirate an saka ma akawun ɗinka mai lamba 0005489 824, akawun ɗin Emirate da ke Access Bank. Amma transferin kuɗi daga akawun ɗin Ministry for Local Government da ke Access Bank mai lamba 0005489901. 16 ga watan 4 an saka maka miliyan 77 da dubu 623 da 663 da kwabo 28. Ranar cikin Mai, watan Mai, sau biyu aka saka ma kuɗi wanda adadinsu ya zama miliyan 39 da dubu 811 da naira 131 da kuma 65. Sannan ran 16 ga watan Jun, cikin kwana biyu aka saka maka miliyan 79 da dubu 823 da naira 663 da kuma 28. Oktoba 16 ga wata shekara ta 2016 an sa ma masarauta miliyan 55 da dubu 334 da naira 344 da kobo 79. 16 ga watan Nuwamba an sa ma kuɗi miliyan 79 da dubu 823 da naira 663 da kobo 28. Sannan 16 ga watan 12 an saka maka kuɗi miliyan 24 da dubu 489 da naira 318 da kobo 49. A cikin shekara ta 2016 an sa ma masarautar Katsina akawunt ɗinta kuɗi zunzurutu miliyan 356 da dubu 906 da naira 484 da kobo 77.
Sai dai kuma bata ƙare nan ba. Kuɗin nan suna shiga, akwai standing order, umarni cewa a zari wani adadi a zuba a cikin wannan account ɗin. Insha Allah kuna bi na bashi, na samo wannan account ɗin, na samo account number, na san sunan mai shi, zan bayyana maku, zan gaya maku adadin kuɗin emirate da aka ɗauka aka saka a cikin account ɗin shi wannan mutumin. Sannan za a ga daga cikin wannan kuɗi wanda aka sa account ɗin shi ana cira, ana sayan wannan, ana sayan wannan, shi ma za a gaya muku da mi da mi aka saya. Kuɗin local government, mai martaba, ba kuɗi ne ba ne aka baka don ka sayi motoci ko ka sayi gidaje. Kuɗin nan wallahi an baka ne don ka fita hakkin masarauta gaba ɗayanta, gwaggwanninka wa'anda aka mutu aka bari, ƙannanka ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, jikokin sarauta, masu jinin sarauta, wallahi tallahi da hakimai da dagatai da masu anguwa, kuɗaɗensu ne aka baka amana. Amma yau an farka a cikin masarautarka akwai wanda ake biya albashin 3,000 a wata, akwai wanda ake biyan albashin 5,000 a wata, duk da cewa akwai doka da ta ce ga ƙarancin albashin da mutum zai ansa in yana aiki. Wallahi mai martaba, ina kira gare ka, wallahi ka ji tsoron Allah. Za ka koma gaban Allah, za ka yi ma Allah bayani. Ran da za ka tashi tare da mu da kowa gaban Allah, wallahi babu rawani, babu algaita, babu alkyabba, babu wannan doguwar daram, babu dogayen motoci, babu gidaje, babu gidaje ko a Misira, babu gidaje ko a Dubai, babu gidaje a London, babu gidaje a Katsina, babu gidaje a Kaduna, babu gidaje a Kano. Ba kowa daga kai, daga mu sai kai sai Allah, sai ayyukan da muka aika. Wal tanzir nafsu ma qaddamat ligadin wattaqullah inna Allaha kabir bima ta'malun. Wallahi mai martaba, za a tashi wannan ranar, dukkan wani jinin sarauta da ya mutu a sanadiyar bai iya biyan kuɗin asibiti, sai Allah ya ma tambaya a kai. Dukkan jinin sarauta da ya farka da yunwa ko da fatara ko da talauci ko da rashin sutura ta mutunci, bayan akwai wannan kuɗin da ya kamata a yi amfani da su a inganta rayuwarsu, mai martaba sarki, Allah zai tambaye ka. Duk da aka farka, hakimi ko dagaci ko mai anguwa wanda ke ƙarƙashinka ko wanda ke maka hidima a cikin gidanka yau da kullum, in ya farka talauci da yunwa da fatara suka addabe shi, aka farka bai iya biyan kuɗin haya, bai iya sayan magani, bai iya gyaran gida, bai iya, bai iya, bai iya, mai martaba, wallahi billahi sai Allah ya tambaye ka, kuma akan shi za a ɗora ka akan sikeli. Kuma a ranar lahira babu gidan da ya wuce gidan aljanna ko kuma wuta. Wa iyazu billah, Allah ya kare mu daga aikin shiga wuta, musamman idan an ankarar da mu mun gyara ɓannar da muka yi, mun gyara kurakuran da muka yi. Ɗazu na faɗi wata kissa, zan maimaita ta. An samu wani sarki jajirtacce shekaru can da suka wuce aro aro, fitacce, mai ƙarfi, mai izza, mai muhibba, wanda kowa na tsoronsa. An farka wata rana ya ce ma mutanen gari, kowa ya fito ya koma gida, ya woɗa mara, ya ɗauko makamai, ya yi sallama da iyalinsa, ya ɗauko guziri, za a tafi yaƙi. Ya ba su ɗan ƙaramin lokaci, kowa ya je ya fito. Aka yi gangami, ya ga cewa kowa ya fito, sai ya shiga gaba ya ce a biyo su. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka yada zango, aka ci abincin rana, aka da yada zango, aka ci abincin dare, dare ya yi, aka yi bacci, safiya ta yi, aka ɗora tafiya. Har ta kai ga wasu sun fara faɗuwa, dawakai sun fara mutuwa, mutane sun fara sai da adduna da takubba da kansakali da mashi, wasu guzurinsu ya ƙare.
Sai da aka jera kwana 3, ranan kwana ta uku sai wanda daga cikinsu sai ya yi kilisa mai sauri, sai je ya samu sarki, sai ya tsina shi, ce ranka ya daɗe, ina da magana da kai, ka rabo mu da iyalinmu, suna kuka muna kuka, ba mu san ko za mu koma ba ko za mu same su, mun ɗauko guziri, wasu mu guzurinmu ya ƙare, wasu sun fara sayar da wakansu, wasu sun sayar da raƙuma saboda kai kana gaba can baka san me ake yi ba, wasu sun gaza, wasu sun sai da mashi, sun sai da kansakali, sun sai da adda, sun sai da komi. Ranka ɗaya, kwana 3 muna tafiya baka gaya mana ina za mu ba. Ranka ɗaya, ka gaya mana ina za mu, menene manufar wannan yaƙin? Sai ya kalle shi ya ce mishi, shi ne magana kai ce? Sai ce to a ce mu kowa ya juya a koma gida. Aka sake juyawa aka koma gida. Na mutuwa suka mutu, masu sayar da suka saka saida. Aka isa gida, ya tsaya fada ya kalle su, ya ce musu abin da ya sa ne muku haka, saboda duk garin nan ba wanda ke zuwa ya ce man na yi daidai, komi nai sai a ce gyara zaki, mazgai sun kuye, Allah ya ja zamanin sarki, ba mai gyara mana in na yi kuskure. Shi yasa na ja ku muka tafi da sunan yaƙi, sai Allah ya taimake ni aka samu wani daga cikinku jajirtacce ya taka mani birki, ya man tambaya. Wannan tambaya da ya nuna man cewa ana jawo shugaba a dawo da shi daga ɓanna da murya ɗaya. Mai martaba, ni ƙananka ne, kuma ka san ni, shekara da shekaru muna wasan five tare da kai. Wallahi ban gaya maka wannan magana ban dan ci mutuncinka, na gaya maka ne a matsayin wa'azi kuma a matsayin shaida cewa ran lahira wani ya gaya maka. Ina nan zan gaya mutane adadin kuɗin da ya karɓa, don na samu akawun ɗin wanda ya karɓa shekara ta 2017, 2018, 2019, da kuma wanda ka karɓa shekarar nan har zuwa watan 6 ina da shi. Don a gaya mutane cewa labarin da aka baku da cewa mai martaba sarki na bin bashi, an samu gyara, an samu bayani, an samu ƙarin bayani cikakke don kar a bar mutane cikin duhu, don 'yan fada da masarauta da 'ya'yan sarki da barwan sarki da ƙannin sarki da gwaggunan sarki da iyayen sarki da ƙannin sarki da abokan sarki, kusan cewa masarauta na cikin daula ta kuɗi. Bai kamata a same ku kuna wayyo Allah ba, bai kamata a same ku kuna cikin kuncin talauci da yunwa ba, bai kamata ana biyan ku albashin naira 3,000 ba ko 5,000. Ya kamata a biya ku albashi wanda gwamnatin tarayya ta yi doka cewa karanci kada a gaza naira 30,000. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, labaran nan da na baku guda uku na yadda aka anshi kuɗi miliyan 780 a kuɗi hannu a cash, aka riƙa canzawa ana zuwa Kuntuwa, Daura, Katsina, Malumfashi ana karɓar kuɗi, wanda Masa'ud ya riƙa karɓa da shi da permanent secretary na lokacin su, da shi da labaran kuɗin da aka ɗauka na ƙananan hukumomi biliyan 19, da biyan bashin da aka yi masarki na shekara ta 2016 na miliyan 356, duk ga su nan na saka maku su tare da wannan muryar, za ku gansu a WhatsApp a matsayin document na ɗaya, document na biyu, document na uku, insha Allah ta'ala. Da fatan Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya ƙara ma sarki lafiya, Allah ya ƙara ma sarki ɗaukaka, Allah ya sanya zuciyar sarki, Allah ya ba sarki haƙuri, ya ba shi juriya, ya ba shi jajircewa, ya ba shi amincewa da ɗaukar gyara. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati